قال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
Ubangiji ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce lillazina amanu game da mummunai, suka ce me law kana khairan, inda abin nan da aka zo da shi na musulunci alheri ne, inda gaske ne, ma sabaquna ilaihi, da ba su riga mu shiga ciki ba. Haka kafiran Makka suka ce da mu ne masu dukiya, mu ne masu ƴaƴa, mu ne masu hankali, mu ne manyan gari, yaya za a zo da wani abu na alheri mu gano alheri ba ne ba, sai bayi irin su Bilalu marasa daraja, irin su Ammaru, su waye suka ba bin al-Ariti, talakawa ba su da koko, su shiga su cika abu sannan a ce alheri ne, mu ba ma ciki. Law kana khairan ma sabaquna ilayhi, ai da alheri ne da ba su riga mu ba, da mun riga su hangowa. Ba san cewa shari'a ta Allah ne shari'a da wanda ya ga dama ba. An gane ko? Wa iz lam yahtadu bihi, yayin da ba su shirye da shi ba, fa sayaquluna, to da zaka ji sun ce hadha ifkun qadim, ai wannan ƙarya ce, ƙaryar matun irin ta da daɗaɗɗiyar ƙarya wadda aka saba ruwaitowa iyaye da kakanni, wai shi alqur'ani din kenan. Sai Allah ce wa min qablihi, tun kafin zuwan alqur'ani kuwa kitabu Musa, akwai littafin Annabi Musa da aka turo Annabi Musa da shi, at-taura, imaman wa rahama, littafi ne da yake imam mai jagorantar mutane zuwa gaskiya, domin Ubangiji ta'ala ya rubuta tafasil na shari'ar da ta dace da wancan zamani. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay fakhudha bi quwwatin wa'mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqin. Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna, ba annabi ɗaya ba ya aiki da at-taura, annabawa daban-daban sun jaddada ta bayan kaurar Annabi Musa alaihi salam. Yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu lil ladzina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillah wa kanu alaihi shuhada fala takhshaw an-nasa wakhshawun wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladzina hum li rabbihim yarhabun. Duk wannan imaman kenan, littafi mai jagorantar mutane zuwa gaskiya, wa rahama, sannan kuma bin sai kan zanto rahama ga mutane. Wa hadha kitabun musaddiqun, wannan littafin, haza ana nufin alqur'ani kenan, kitabun wannan littafi ne musaddiqun lisanan arabiyyan, musaddiqun yana gaskata littattafan da suka gabace shi, ya gaskata at-taura dan ya kawo kissarta, ya nuna saukakken littafi ne daga Allah, ya gaskata Linjila, ya gaskata zabura, ya gaskata dukkan littattafan da suka gabata. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab. Qur'ani yana gaskata dukkan littattafan da suka gabata, sannan kuma muhaiminan alaihi, hukuncinsa ya murkushe hukunce hukuncen da ke cikin waɗancan littattafan. Wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan, halin kasancewarsa a cikin harshen larabci, an zo da shi ne liyunzira allazina zalamu, domin a gargaɗi waɗanda suka yi zalunci, waɗanda suka yi shirka su daina, wa bushra, kuma domin ya zanto bushara lil muhsinin, ga masu ihsani. Abinda ake nufi da ihsani a nan gurin al muwahhidin, masu tauhidi, masu kadaita Allah. Tunda an ce zalamu masu shirka, to kishe su al muhsinuna kenan, wato waɗanda suke tauhidi suna kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa da dama akan kawo at-taura sai a kawo qur'ani a hade da juna. Ina jin mun sha maimaita wannan kamar idan ba ku manta ba, da Allah ya kawo wajen wasayil ashar, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Sai ce me? Thumma atina Musa alkitaba tamaman ala allazi ahsana wa tafsilan likulli shay. Ma'ana thumma atina Musa kitaba, ana kawo kissar qur'ani Sai aka kawo kissar at-taura haɗu da juna. Nan gurin ma min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan liyunzira alladhina zalamu. Haka in mun ɗauki ayat da muka karanta, wa laqad atayna bani isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata, Annabi Musa na cikin annabin da aka turo wa banu Isra'ilawa. Hakika mun ba su alkitab wal hukma wan nubuwata warzaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum 'ala al-alamin wa atainahum bayyinatin min al-amr fama ikhtalafu illa min ba'd, har zuwa kuma summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Kaga an yi magana at-taura ko kuma dai littafin da aka ba wa Isra'ila wanda at-taura na ciki, sun ma aka ce da manzon Allah summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabiha wa la tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Saboda akwai babbar dangantaka tsakanin alqur'ani da at-taura sama da dangantakar da ke tsakanin wato ainihin alqur'ani da Linjila, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa a wurare da dama cikin tafsirinsa. Sai Allah ya ce me? Liyunzal ladina zalamu wa bushra lil muhsinin, dan yayi gargaɗi ga waɗanda suke azzalumai, sannan kuma alqur'ani ya zama bishara ga masu ihsani, ma'ana masu kadaita Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, ma'ana suka mayar da shi kaɗaitacce ta fuskar ibada, ba su haɗa shi da wani ba wajen bauta, irin yadda ba su sa masa kishiya ba cikin ayyukansa, shi ne kaɗai ke kashewa ya rayar, ya saukar da ruwan sama, ya fitar da tsirrai, ya kuma saukar da lafiya ko ya warware ta a jikin ɗan adam. Qalu rabbuna Allah kenan, sun ce Allah shine Ubangijinmu shi kaɗai, kuma shi kaɗai za mu bautata wa. Sun mastaqamu, sannan suka daidaita bisa ga da'a, ba su saba ba. To irin waɗannan fala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Dan dan adam idan ya zo mutuwa kullum abu guda biyu ne ke damunsa: me zai taras a can, sannan me ya bari a nan. A nan gurin ya bar ƴaƴa da jikoki kila da mata da ƴan uwa, waɗanda lokacin yana nan kusan shine kashin bayan rayuwarsu. To idan ya tafi za su tagayyar kenan. Sannan idan ya je can me zai taras bai sani ba. To waɗannan ababe guda biyu, abin da zai yake tsoron samu a can shi ke sa masa jin tsoro, abin da zai bari a nan gurin shi ke sa masa bakin ciki. To duk mummuni sai Ubangiji ta Allah riga ya warkar da shi game da wannan. Fala khawfun alaihim, ba za su ji tsoro ba dangane da me za su taras a can, wala hum yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba dangane da me za su bari a nan gurin. Ubangiji ta'ala zai kare zurriyarsu. To kuma idan mutum yana so ya Ubangiji ya kare masa zurriyarsa, shi ma sai ya kare zurriyar waɗansu. Idan kana so Allah ya kare mutuncin iyalinka, sai ka kare mutuncin iyalin waɗansu. Ka faɗi gaskiya, ka zanto mai takawa a cikin al'amuranka. Wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Lalle waɗanda suke da zurriya suke jin tsoron in sun bar su za su tozalta, to lalle su ji tsoron Ubangiji, su zanto masu kaskantar da kai. Falyattaqullaha, su yi takawa a rayuwarsu. Wal yaqulu qawlan sadida, su daina ƙarya in sun zo zance, su faɗi gaskiya. Wato kenan yin takawa da faɗin gaskiyar zance, wannan na sa Allah ya kare zurriyarka ko da bayan mutuwarka. Ita ce babbar inshora life da za ka yi wa 'ya'yanka, wadda za ka yanke ta cikin Alkur'ani bai girba, ba a wani kamfanin inshora ba na masu riba. Kai tsaye aya ta 9 cikin suratul Nisa: wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Me za su aikata? Falyattaqullaha shine kwalam na farko, wal yaqulu qawlan sadida shine kwalam na biyu. Idan kai haka shikenan sai Allah kare maka zurriyarka. Duba wannan bawan Allah da ke cikin suratul Kahfi, da ya zanto mai takawa, ya zanto mai jin tsoron Allah, ya bar ƴaƴansa suna yara ƴan tamilo ƴan ƙanana. Tare da haka annabi guda Allah ya turo suka riƙe katangar gidan, ya riƙe katangar gidansu dan kar ta faɗi. Annabi guda fa aka turo ya riƙe katangar gidan kar ta faɗi saboda wannan yaran marayu. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma. Menene dalilin da yasa har aka turo annabi ya kare? Wa kana abuhuma saliha, babansa ya zanto mutum ne na gari.
Dattijan arziki ne a cikin gari, yana jin tausayin 'ya'yan jama'a, yana tallafa 'ya'yan jama'a, ya taimaka 'ya'yan waɗansu su yi karatu irin da yake tallafa 'ya'yansa, ya tallafa wani gida da abinci irin da yake kawowa gidansa gwargwadon hali. Wani ba da lafiya ya taimaka masa, wani yana son makaranta ya taimaka masa, wani na neman aiki yana da halin yi ya taimaka masa. Wa kana abuhuma saliha. Ko da bayan mutuwar ka kama sai Allah turo wanda zai wa zuriyarka. Amma in ba haka ba, in ka zanto marowaci, ka zanto mugu, ka zanto mai keta, abin da ke faruwa shine duk da ka wuce ana cizon yatsa, ga mugun nan ya wuce. Da ka wuce ana jin haushinka, da zaran ka mutu kuma ƴaƴanka sun shiga cikin tagayyara, mutane ta suke yanzu ma suka fara gani tukuna, ai da saura, saboda kai baka ji tausayin jama'a ba. To da haka lalle ne idan muna son mu kaucewa kan mu jin tsoron me za mu tarasa a can gurin, mu kaucewa kan mu bakin cikin me za mu bari a nan gurin, dole sai mun yi imani da Allah hakikanin imani, sannan ko mun daidaito, mun samu istiqama da zama akan daidai. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ulaika ashabul jannati khalidina fiha. Irin waɗancan masu wannan aiki su ne yan aljanna, khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, jaza'an bima kanu ya'malun, sakamako ne na irin abin da suke aikatawa a gidan duniya.